Allazi nazzala al-furqana, wanda ya saukar da mai rarrabewa, shine alqur'ani. Wanda ya saukar da alqur'ani mai girma ala abdihi, ga bawansa, shine Muhammadu dan Abdullahi salawatullahi wa salamu alaihi. Ala abdihi, ya saukar ga bawansa, manzon Allah ke. Abdihi, bawansa. Subhanallazi asra bi abdihi, annabi ake. Ala abdihi, wanda ya saukar da alqur'ani a bisa bawansa, li yakuna, domin wannan bawan nasa ya kasance lil alamin nadira, ya kasance mai gargaɗi ne ga talikai gabaki ɗaya, ga talikai gabaki ɗaya. To wannan wanda yi wannan ya ce tabaraka, wato ya tsarkaka, alheransa sun yawaita, alheransa sun yawaita. Ko ka ce tabaraka, alheransa sun yawaita, ya tsarkaka, alheransa da abubuwan da ya kamata a gode masa sun yawaita. Wannan da ya saukar da alkur'ani ga bawansa domin bawan nan nasa ya kasance mai gargaɗi ga dukkanin talikai. Wannan ayar tana da cikin ayoyin da suke nuna gamewar manzancin manzon Allah, domin ya ce li yakuna, sai ce lil alamin, ga talikai ga baki ɗaya. Mu yake nufi da al'alamina? Jam'i ne na alam. Me al'alam? Kullu ma siwa Allah. Duk wanda ke ba Allah ba shi ana kiransa alam ne. Al'alamina talikai kenan. Talikai, sammai talikai ne, ƙasai talikai ne, mutane talikai ne, aljanu talikai ne, bishiyoyi talikai ne. To dukkanin talikai. Bisa Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, ubangijin talikai ko? To ubangijin talikai, wannan manzon Allah kuma annabin talikai, domin ya ce li yakuna lil alamina. Yawwa. Sai ce allazi lahu mulku samawati, wannan da shi wa kenan? Allah kenan. Allazi lahu mulku samawati, wannan da mulkin sammai da ƙasai yake kansa. Nan da Allah mai wani zubi na alƙur'ani mai ban sha'awa. Bayan Allah ya yabi kansa da ya yabi kansa da cewa shi ya saukar da alƙur'ani ga bawansa domin bawansa ya kasance manzo ne ga Allah, manzo ga talikai. To sai yake Allah fa zai mana bayanin, to zai mana bayanin kansa da kansa. Kamar Allah yana so in zai faɗa mana siffofi guda biyar wanda Allah yake banci da su, wanda waɗannan siffofi sun cancanci Allah ya masa ibada. Siffa ta farko sai shi allazi lahu mulku samawati wal ard, shine wanda yake mulkin sammai da ƙasai, lahu nasa ne, nasa ne ta halitta, shi ya halicce su, nasa ne na mallaka, shi ya mallake su, shi yake tasrifi da su. In ya ga dama sai ya kau da su, in ya ga dama ya samar da su, in ya ga dama kuma ya canja halittar su. Nasa ne kuma mulkin sa ne, kuma shi yake tasarrufi da su. Abu na biyu, walam yattakhidh waladan, kuma Allah bai riƙi ɗa ba, bai riƙi ɗa ba, kamar yadda wasu wanda ba su san shi ba suke danganta ɗa gare shi. To Allah bai riƙi ɗa ba. Abu na uku, walam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma sharik, wani abokin tarayya da ɗai bai kasance gare shi ba a cikin mulkinsa. Babu wani wanda ya yi tarayya a cikin mulkin nan nasa. Abin wa khalaqa kulla shay, sannan kuma shine ya halicci dukkan komai. Suka ta nawa kenan? Ta huɗu. Wa khalaqa kulla shay, shi ya halicci dukkanin komai, kuma shi ya halitta. Kuma wa qaddarahu taqdira, kuma da ya halitta kuma fa qaddarahu, sai ya sanya shi a daidai yadda ya dace, shine ya kwatanta shi kwatantawa wadda ta dace da shi. Domin kowane abu da Allah ya halicce shi, ya halicce shi a yadda ya dace da shi. To wannan sifofi guda biyar ba mai wannan sai Allah. To sannan Allah sai ci gaba da bayanin kansa, sai.
Ko ba yake ce kuma wattakhadhu min dunihi alihatan. Amma duk da haka, wanda suke bauta nan Allah, mushrikai, sun riƙi alihatan, ababen bauta, min dunihi, ba shi ba. Sun riƙi suna bauta wasu ba shi ba. La yakhluquna shay'an, alhali ba sa halittar komai, ba sa halittar komai. Wa hum yukhlaquna, kuma su din ma ababen halitta ne. Ba sa halittar komai, kuma su din ma ababen halitta ne. Nan ma Allah zai faɗi sufofi guda biyar da cewa ba su cancanci a yi musu ibada ba. Can ya faɗi sufofi guda biyar da ya cancanci a yi masa ibada. To su ma ne sufofi guda biyar da ba su cancanci a yi musu ibada ba. Siffa ta farko, la yakhluquna shay'an, ba sa halitta komai. Wanda ko baya halitta kuma bai kamata a bauta masa ba. Wa hum yukhlaquna, kuma su ma su kansu ababen halitta ne. Na biyu kenan ko, wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a, kuma ba sa mallakar cutarwa gare su, ba sa mallakar amfanarwa gare su. Ma'ana ba sa kare kansu ga cuta, kuma ba sa iya jawo kansu wani abin amfani. Duk ba sa iya ba. To wanda yake kuma li anfusihim, akan kansu ma, balantana me su yi wani. Kuma Allah ce wala yamlikuna mautan, kuma ba sa mallakar mutuwa, wala hayatan, ba sa mallakar rayuwa, wala nushura, ba sa mallakar tashin alkiyama. Duk ba sa mallakar wannan. To Allah shi ke mallakar wannan. Shi yake da mutuwa, shi yake da rayuwa, kuma shi yake kuma tayar da halitta. In yau ya ce mutum sai ya tafi, kowa ya san wannan, ba mai inkarin wannan. Domin da a ce gata ko kula ko kiyayewa ko isa tana sa wani ba zai mutu ba, da da yawa wasu ba su mutu ba, da da yawa wasu ba su mutu ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake kafa hujja, ya ce falawla idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yace falawla in kuntum ghayra madinin, Allah ce tarji'unaha in kuntum sadiqin. Yake cewa lokacin da za a ɗauki rai, yake cewa falawla in kuntum ghayra madinin, idan ku kun ce ba za a yi muku hisabi ba, ba za ku, Allah shi, ba za ku dawo gurina ne muku hisabi ba. To me yasa falawla idza balagatul hulqum, me yasa idan aka zo za a ɗauki ran bawa, wa antum hina idhin tanzurun, ko kuna kallo din zai tafi, amma babu yadda za ku. Sai ce idan kun ce in kuntum gaira madini, ba za a yi muku sakamako ba, wanda dama sakamako shine ku mutu ku zo gare mu. To in kun ce ba za ku, tarji'unaha, ku mai da wannan ran, ku hana kada ya tafi wajen mu. Kana gani za a ga an haɗu akan mutum. Wata rana ana a asibitin Jidda, ana da sanda ko Abdullahi bin Affan ne sanda zai rasu. Aka ɗauko ƙwararrun likitoci na duniya na kowace ƙasa, an kewaye shi, an neman ƙarin abubuwa. Wannan ya duba nan, wannan ya duba nan. An abu na ga sojoji an haɗu, ba a so ya mutu. Kowane likita ya zo wajen. Likitan ƙwaƙwalwa ya zo, likitan ido ya zo, likitan wane ne ya zo, na ciki ya zo, na gaɓɓai ya zo. Kowa yana ba da bayani shiftarsa a ina matsalar take. Amma ina, tarji'unaha in kuntum sadiqin. Sai da Allah ya kayan. To shine Allah ke cewa ba sa riƙon wannan. To wannan kuma, to Allah shi yake da mutuwa, yake da rayuwa. Kuma shi yake da tashin alkiyama dan yin cikin bayani. To sai Allah ya ce, wa qala alladhina kafaru. To yanzu za mu fara kawo irin shubuhohi da suke kawowa, Allah kuma yake kwantar da hankalin manzon Allah. Wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sun ce, in hadha, ai ma hadha, wannan alqur'anin ba wani abu ba ne ba, illa ifkun, sai dai kawai kirkiro shi aka yi, kirkirarre ne. Ifkun wato ƙarya ne, iftarahu da aka kirkire shi, ƙarya ce ko aka kirkira, ba daidai ba ne ba.
To wai manzo Allah ne kirkira. To wa anahu alaihi qauman akharu, kuma da ya tashi kirkira wasu mutane kuma da suka taimaka masa. Eh, kaga abin da suka faɗa suka taimaka masa. To su in kare ce su zo da irin ta ba. Sai ce wai ƙarya ce kawai aka kirkire ta, wasu jama'a kuma suka taimaka masa. Ko lokacin su danganta wanda ya taimaka wa annabi ce wani mutum ne bai hude Addas. Wata ran kuma su ce kuma wani mutumin ƙasar Rum ne. Ko Addas Maulana Huzayb ibn Abdul Uzza, ko ce kuma Yasar ne Maulana Al'ala Al-Hadrami. Haka ne yau su ce wannan ne, gobe su ce wannan ne ya taimaka masa, gobe su a'a ai mun gan shi ba nan suna magana da wani ko shi ke taimaka masa. Haka suke cewa ne. Wai kirkira yayi wa anahu alaihi qaumun akhar. Allah ce faqad ja'u zulman. Hakika sun zo da zalunci, sun zo da zalunci wa zura da kuma ƙarya. Sun zo da zalunci da ƙarya. Wa qalu, kuma sai suka ce kuma asatirul awwalin, suka ce tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Iktatabaha, da annabi ya rubuta, fa hiya tumla alaihi, da ake mai shifta, shifta aka dinga yi masa, shi kuma yana rubutawa. Wannan magana ana mai shifta yana mai rubutawa, bayan an faɗa sai ya rubuta. Bayan kuma Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. Wa ma kunta tatlu min qabli, ba kasance da kana yin karatu ba, ka karanta kamar da kake karatun Alkur'ani yanzu, ko kuma a kama ka kalli abu ka karanta. Maza Allah har ya koma duniya ba zai ga abu haka ya karanta ba. Kuma Allah, dan me yasa Allah ya wannan? Me yasa Allah ya wannan? Saboda ya kafa hujja. Baya rubutu, baya karatu, ya zo da abin da masu rubutu da masu karatu ba za su iya zuwa da shi ba. Wannan shine hujja. Kaga nan kamar tambayar mu ta ranar Laraba ko cewa wasu Allah yana abin da ya ga dama. Yanzu dan an ce wani ya iya karatu ya iya rubutu, sai ce fa manzon Allah ina shi rashin iya rubutu da karatunsa wani dalili ne ya kawo domin a samu ƙarfin mu'jiza. Kaga suna sai suka yi wa anahu alaihi qauman akhar aw baitum la alaihi, wai shifta yake, wai rubutawa yake, kuma ai baya rubutu din. Su sun san baya rubutu din. Ko sanda aka yi sulhu Hudaybiya, bayan an rubuta هذا بسم الله الرحمن الرحيم، هذا ما صالح عليه قريش, sai na Ali shi ke rubuta, yace wannan shine sulhu da aka tsakanin Qurayshawa da Muhammad da Rasulullahi sallallahu alaihi da Rasulullahi. Da aka zo ana karantawa, Suhail yana ji, ya sha wannan abin da aka rubuta sai an canza wasu abubuwa. Suka ce su ba san wani Ar-Rahman Ar-Rahim ba, ko bismillah suka sani. Eh, a soke Ar-Rahman Ar-Rahim aka soke. Suka ce abin sulhu tsakanin Qurayshawa da Rasul amana Muhammadu Rasulullah. Suka ce a ya aida da muke da kai Rasulullahi ne, aida ba mu yaƙe ka ba. Sai an soke Rasulullahi, an sa Muhammadu dan Abdullahi, a soke Rasulullahi. To sai musu da Ali sai ji haushi. To la shi bai soke ba. Ba sai ake yi ba. Su da sai an soke shi da bai soke ba. A nan maza da ce ina aka sa Rasulullahi, da aka ce nan, shi sai ya soke. Ma'ana ina aka sa Rasulullahi, saboda shi baya karatu baya rubutu, haka Allah ya yi. Saboda ya samu cikar mai mu'jiza. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik idhan lartaba al-mubtilun. Sai shi bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimun. To sai suka ce wai tumla alaihi, wai ana wa annabi shi, annabi ne ake mai shifta ake rubutawa bukratan wa asila, safe da yamma. Wai ko yaushe rubutu kawai yake yi, kuma babu wanda ya taɓa ganin sanda yake rubutun, amma saboda ƙage kawai. Sai Allah ya ce kul, faɗa musu, anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis.
Samawati wal ard. Wanda ya saukar da shi, wanda ya san sirrin sammai, isan sirrin ƙasai, shi ya saukar da shi. Wanda ya san sirrin sammai, isan sirrin ƙasai, shi ya saukar da shi. Kuma kana karanta Alƙur'ani za ka san haka. Ko da muka bayanin wa wannan zulumatun ba'dha fawqa ba'd ɗin nan ko, kaga aka san ce babu duhu da ya fi wani irin wannan duhu ko. To kaga ai wanda ya faɗa ya san sirrin ƙasa kenan, kuma ya san sirrin sama. Innahu kana ghafurur rahim. Hakika Allah ya tabbata mai gafara ne, rahima ko mai jin kai. Allah ya gane.